Sai makabarta zan zama bijimi wanda za a sanya dokin kara.
MD Halima 200 sa su wasu da 500 ba 500 a ba wasu sa su.
To, Husna, abin da ya sa na tsaye da kiɗa saboda cika ƙa'idodin addini. Ga canjin ki, idan ta ƙara kawa yake ke ma ki kare kanki mutunci. Ba gama ba, ai kuɗin ake nema. Mu ci gaba. Eh.
Na gode Adamu. Eh. Garzali kayan kawo wannan waƙar wallahi. Thank you. Eh. Kuma ya garin magani. Na gode mai.
Soyayya da yaudara Fatima ke cutar da ran rana. In kika bar ni kin sani kuma ya ga ba zan iya.
Ayo kai. Eh. Aha.
Shi da na duniya Fatima kuma ya hankali ya ke. Bari na yi kuskure ya ke ce ke nuna inda Kada ki ɗau zugar mutane sai da hankali.
Kai mai jiga. Ya alhama.
Kin san da ni da ke masoya ne wani suna kira Da ni da ke farawa ne masu son su gafaranta ne.
Kai mai gida wuta.
Waɗansu na farin cikin rayuwa mu kuma na bakin ciki.
Na gode gasa.
Abin da ya ba ta ranki ki gaya mini gaskiya.
Eh.
Idan da wacce rai yake so wallahi a zuciya ke.
Na gode Allah mai gasa.
Idan da wacce zuciya ke mara ke ce na zaɓi wancan mara ke ce na zaɓi wancan haihuwa. Yanda wacce so yake mini kawa ki zama tubalin ruwa. Abin da zuciyar kike burin kai to gaskiya bashir ne. Sai ki tuna da ni da ke duk jama'a sun san bayan masoya ne. Kaduna rabuwa tsakanin mu da ke kin san hakan ba ne. Ni ban zo da yaudara ba, ban yi kama da masu ba. Hakan ki ba batu da zamba, duk itin so na ba ki garba. Duka abin da zan yi na yi alƙawari ke za ki zama wankan. Idan ka kira gefe na, kariyar wace ta san wurin kwana. Abin da zan fara shi ne, buri na zuciya ta ne. Kake san abin da na yi alƙawari junan mu ba rabewa. Kuma ke ma kika faɗi alƙawarin da na yau zaki cikawa. Sai gashi yanzu an zuga kiyan, kar da ki ɗau zugar kawaye.
Suwaye?
Idan kin ɗau zugar kawaye, hakan zai saka hawaye.
Na gode Allah
Ki duba Allah ki tausaya, ki mu zamo mazan jiya. Tuna wai nake kansa na zauna tun daren jiya. Sai mu zama na zuciya. Komai da ke nake gidan babu duba. Yana da ni Fatima kan san kikin ka ɗauki nake. Karɓi kuɗi na zauna tun daren jiya. Sai mu zama na zuciya. Kada mun karewa. Komai da ke nake ginawa kin san mamakin gina abin kallo na. Ba da ke a rayuwata bakin ciki zai zama abin duba. Yana da ni Fatima kan san kikin Fatima kan san kikin Allah zuga kiyan. Kar da ki ɗau zugar, kar da ki ɗau zugar kawaye. Idan kin ɗau zugar kawaye, hakan zai saka hawaye. Ki duba Allah ki tausaya, ke mu zamo mazan jiya.
Wallahi da safiya ɗaya ka dinga shan Lipton ɗaya.
Wacce nake ƙauna ce ta kira ni ta ban kyauta. Da rai da rabo sai na zama an wanki baby.
Na gode yalla bai.
Wacce nake ƙauna ce ta kira ni ta ban kyauta. Da rai da rabo sai na zama an wanki baby.
Aha, yarinya Husna. Ayya kai. Eh. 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 Ah. Ah. Na gode yarinya Indiya. Shaledi. Eh. Eh. Na gode ciyama. Ayya gasa. Sima. Eh. Aha. Aha.
Sai ka yi shagwaba irin yadda ta yi. Sai ka yi mun shagwaba irin yadda ta yi. Mai damun baya. Eh, ai jarumi ne kai. To.
A cikin birni idan an gani na kamar ne.
Aha.
Sunanki da sunana, kuma kamar za a kai harafin baby. A'a, ni ɗaya ne baby.
A'a.
Kin san ni ɗaya ne baby. Na yarda zan bayyana ake ce baby.
Yalla mai Garzali. Eh, juya can Garzali. Eh. Yalla mai ya gode an koma kula biro ne wannan. Eh, kai ciyaman. Eh. Ai Allah bai. To.
Allah kawo mu kashe. Uba harƙalla, ya ake ciki ta samu ne?
Uban jagwal. A'a, yau fa ba siye ko siyarwa ba ne ba.
Ok, kaya ne yau kenan.
Ni yau sabgan ma ta fi ƙarfin kaina, na ma rasa ya zan yi.
To gaya min wace irin harƙalla ce wannan?
Sabuwar amarya ce ba sati ɗaya da aure.
Nawa aka mata kuɗi?
Wani nawa aka mata kuɗi? Kawai mijinta ne ya ce dan Allah zo ki min kunu, bata iya ba ta soka mai wuƙa har lahira ya mutu maras.
Kai!
Ta kira ni ta ce nawa za ta biya ni in zo in fita daga wannan ba tare da kowa ya sani ba. Na ce ni wallahi abin da abu ƙarfi na mutum ɗaya ne duk garin nan zai iya miki wannan aiki. Uban jagwal. Ya ji kana dariya?
Nawa za ta biya?
Nawa za ta baka?
Gawa a wace unguwa ne?
Kaga ba ma maganar wace unguwa bace ba, ƙofar gidansu dubushan ce.
Eh? Dubashin
Eh, kana karya kwana kotu uku ce.
a layin.
Eh.
Ya aka yanzu dala nawa ce take miliyan?
Nawa? $900.
To dala 900 so 900 za ta biya.
Miliyan 10 kenan.
Yauwa, in ma da ƙari kai sai ka ƙara, fita da gawa ai ka san akwai harƙalla a ciki.
Kanka baya murfi.
Yaushe za a yi aikin?
Yau da daddare.
Yau?
Eh, ka ji a yanzu kiran sallar isha, sallar ma isha ake.
To a gidan zan yi asuba.
Gulma da ɗumi-ɗuminta, ku tsaya ku ji wannan gulma. Gulma ce akan fim ɗin Labari Na. Fim ɗin Labari Na fa yayi kyau na wannan satin. Waye bai kalla ba? To duk wanda bai kalla ba ya maza maza ya tafi YouTube zai kalli wallahi Labari Na. Kar a bashi labari saboda Aminu Saira yayi basira a wannan labarin nawa. Kun san me akai? Sadiq Sani Sadiq ne ya riga yayi kuɗi, dama can mai kuɗi ne ya buzo yana musu irin abun nan saboda ka a gane cewa wane ne shi. Mai kuɗi da dama can shi wannan mijin Jamilan yaron sa ne. Shi wannan abokin wanda yake sandata shi ma yaron sa ne. To bari ku jin ga muku duk yaran sa ne, ashe shine mai zunzurutun kuɗin.
Kutumar uban nan ta kama reshi, ta kama ganye, ana cewa ta kama ganye, ta kama reshe. Amma kafin nan zan nuna muku bidiyon domin ku tabbatar cewa shi yaron sa ne, shi kuma shi ne mai gida. Sadiq Sani Sadiq gaskiya Aminu Saira a Makin mun sara ma, ashe duk abin da ake ma shine mai gidan, shine mai kuɗin. An yi auren kuma a ɗaura aure, kuma na ji daɗin wannan auren da aka ɗaura. Allah Ubangiji ya ba su zaman lafiya a cikin fim ɗin shirin Labari na. Aminu Saira a mai talent, kai mai lissafi ne, ka iya fim kuma fim ya iya ka. Gaskiya wanda bai kalla Labari na bana satan nan ya je ya maza maza ya kalla domin ya ga Sadiq Sani Sadiq ya yi kuɗi kuma an ba ta ɗan ƙararren gida, dan ƙara dan ƙaran motoci. Kai ana ta hayya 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 hayya, Sadiq Sani Sadiq ya yi kuɗi.